Assalamu alaikum, ni ne Alhaji Bala Abdulkadir Jada, Coordinator General na Arewa Community, na Southwest Arewa Community for Atiku.
Na'am. Ka daɗe ana gwagwarmaya da kai musamman a wannan jam'iyya ta PDP, idan zan iya tunawa tun ba yanzu ba. Ko za ka iya faɗa mana a taƙaice tun yaushe ne aka fara wannan gwagwarmaya?
Eh to, wannan gwagwarmaya kan ai muka ce za mu ɗauko tarihi ba ma a PDP kaɗai ba, sai mu cewa tun daga baya daga SDP muke tare har kawowa PDP.
Ke tare da wa?
Da mai girma Atiku Abubakar, shugaban ƙasan goben Allah yarda.
Na'am.
Eh, muna tare da shi tun daga SDP har kawowa PDP a yau.
Na'am.
Kuma muna PDP da shi nan tun daga 2016 kawowa yau.
Na'am.
Muna tare da shi.
Na'am.
Ba kuma komai ya kawo ba da za mu muka goyi bayansa ko muke tare da shi illa face wato mutum ne wanda yake da bawa ɗan adam daraja da mutunci da kamala.
Na'am, shi Atiku.
Shi Alhaji Atiku Abubakar kuma mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam, baya wulaƙanta ɗan adam. In dai har za ka je gaban shi, to insha Allahu rabbi kuwa zai ku samu zama da kai don ya ji abin da yake tafe da kai.
Wani zai iya cewa, ah, ai kana wannan gwagwarmaya ne na ƙoƙarin goyon bayan Atiku tare da fatan ya yi nasara saboda ka fito daga yankinsa, garin ku ɗaya da sauransu. Haka abin yake?
A ba haka yake ba, kuma za mu iya cewa haka yake. Ai dama shi da ake cewa naka naka ne, ai bai yiwuwa ka samu nakan ka guji naka. Kuma nakan da ya zama nakan, ai saboda mahimmancin da yake ba mutum daga gida kawowa nan, shi ya sa muka ga cewa babu wanda za mu iya bi ko da za mu iya riƙawa ya zama jagoran mu a ƙasar nan da ya wuce Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Na'am, to wato kana so ka faɗa cewa akwai mutane da dama kenan 'yan arewa a kudancin Najeriya da ke wannan tafiya kenan? Kuma ya kuke yin ta?
Akwai da dama wanda shi ya sani ai muna wannan tafiyar tare da shi. Ya san ƙungiyar tamu wanda duk dai ɗan arewa da yake nan wanda muke tare muka coordinating kanmu, to wanda muke goyon bayan shi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, to shi ya san da mu, mun san da shi.
Ok, amma da ana cewa akwai wata irin siyasa da aka ce su Sardauna sun ba ma musamman ko mazauna wannan yanki shawara cewa ku rinƙa yin siyasa da ake yi a yankin ku. Wato kada ku yi siyasa irin ta maceci nesa madoki kusa. To za mu ce kun bijire ne kenan?
A'a, ba bijirewa muka yi ba.
Eh.
Mu cancanta muka bi.
Na'am.
Ai wannan kalmomi na waɗannan iyaye namu ko kakanni namu, ai to samun irinsu yanzu to sai dai irinsu Alhaji Atiku Abubakar.
Na'am.
Domin duk ma za ka ce za ka yi wani maceci kusa a yau, to wanda za su yi ceton a nan ƙasan na Yarbawa ai ba su.
Na'am.
Ai babu su.
Na'am.
Inda da irinsu ne ma za mu iya cewa da irinsu. Irinsu kuma Chief Adedibu, irinsu Alhaji Arisekola Alao, su ne wanda muka san cewar mun yi tafiya da su tamkar irin Wazirin Adamawa. Su ma mutane ne masu kishin 'yan arewa a nan ƙasar.
Na'am. So amma kana ganin a yanzu babu irinsu kenan?
A babu irinsu. Sai dai muna fatan Allah ya ba mu madadinsu.
Na'am. To ya kuke gudanar da al'amuran jawo hankalin jama'a? Kake ganin karɓuwar shi Alhaji Atiku Abubakar musamman a nan da ma Najeriya baki ɗaya, kasancewar jihar Oyo dama ai jiha ce da PDP ke mulki. Kana ganin Atiku Abubakar zai yi nasara musamman a wannan jiha taku, a wannan gari naku na Sabo Abeokuta, Sabo Ibadan da kuma jihar Oyo da ma Najeriya baki ɗaya?
Insha Allahu Rabbi, yadda muka yi nasara a wancan, za mu yi nasarar ninkin ba ninkin a wannan karan, a wannan tafiya. Domin al'umma na buƙatar irin Wazirin Adamawa domin jajircewa shi. Domin zan iya gaya ma wata magana ɗaya, Wazirin Adamawa shi mutum ne wanda aka fahimce shi yana da fahimta da ilmantuwa a kasuwanci. Yana da fahimta da ilmantuwa a aikin gwamnati.
Yana fahimta da ilmantuwa a ɓangaren noma. To kaga aka samu jajircewa irin waɗannan mutane, to in ba a bi su ba, wa za a bi?
Sannan kuma ba mamaki ɓangaren masana'antu, tunda yana da kamfanunuwa.
To a nan wurin ma shi ma jajirtacce ne, ƙwararre ne a wannan, wanda muna ganin cewa ita kanta Najeriya in ba da irinsu ba, ba za ta yi daidai ba.
Ok, ana maganar kuma irin haɗin kan al'ummar ƙasa, ana maganar shi Alhaji Atiku Abubakar ba mutum ba ne mai ƙabilanci ba da sauransu. Ya abin yake?
Wannan gaskiya aka faɗa. Wannan babu ƙarya.
Me?
Shi bai taɓa ware wannan ƙabila ce ba nashi ba, wannan ne nashi. Shi kowa nashi ne, in dai kai ɗan adam ne da kake Najeriya nan, kowane ƙabila nashi ne. Domin ko a masana'anta ka je tashin za ga duk ƙabilu a wurin. Da ɗan arewan da wanda ba ɗan arewan ba.
To amma kuma ana ganin kamar wannan lokaci ne da ya kamata a ce wannan jam'iyya taku ta PDP ta samu gagarumar nasara duba da yanayi da ake ciki da halin da al'umma suke ciki. To amma kuma sai aka ga kamar a cikin jam'iyyar ta kuma ana ta samun rigingimu na cikin gida. Ya kake kallon wannan abu?
Eh, wannan rigingimu namu na cikin gida ai kusan mai sauƙi ne. Ba wanda zai kawo mana wani ɓarna ba ne da izinin Allah. Kuma yanayi ma ai ya nuna a yanzu da nan South West da South South ɗin da South East ɗin da arewaci na Najeriya baki ɗaya, ai 'yan nuna ta nuna cewa yanzu buƙatar Alhaji Atiku Abubakar ake yi da ya zo ya riƙa wannan jagoranci na ƙasar nan don samun ci gaban ƙasar da al'ummar ƙasar da izinin Allah.
Ok, ta ina ne kake ganin ya fi sauran 'yan takara? Shi Alhaji Atiku Abubakar, ta wane ɓangare ne kake ganin ya fi sauran 'yan takarar da suke yin takara tare da shi?
Ai na nuna maka cewar inda ya fi kowane ɗan takara mutum ne mai tausayi, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne jajirtacce a ɓangarorin da na lissafa ma irin noma, irin aikin gwamnati, irin
Masana'antu
duka abubuwa wanda yake shi ya riga ya haɗa da kasuwancin nan, wanda yake shi ilmantacce ne, ya riga ya gama ilimi a wannan wurin.
da kasuwanci. Ok, kana ganin yadda ake ganin al'amura sun dagule a Najeriya, idan ya zo shi ma ba za a lamuran ba za su sha kan shi ba?
In sha Allahu Rabbi za a samu ci gaba, za a samu gyara a wurin. Yanzu irin wannan maganar ƙarancin mai da muke fama da shi, da irin wannan canjin kuɗi da ake yi yanzu, ka ga ba abin da ya dace talakan Najeriya mai sakamako da shi ba ne. Ba abin da ya dace ba ne.
Eh.
Ya kamata talakan Najeriya ainihin yadda ya tsaya ya jajirce ya goyi bayan waɗancan, ya ka ganin kamar gaskiyarsu. To sakamakon da ya kamata su yi musu sakamako na alheri, ba irin wannan da za a zo a tura talaka cikin wahala.
Wato abin da kake so ka ce shine idan Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa, wannan matsalolin za su kau kenan?
In sha Allahu Rabbi dukkan wata matsala muna fata da izinin Allah zai kau da shi.
To akwai wanda suke ganin kamar ai wannan ma matsalolin da ke faruwa kamar wani dama ne gare ku, musamman ku 'yan jam'iyyar adawa. Ku ya kuke kallon abun?
Eh, mu muna tausayawa akan abubuwan da yake samun talaka. Mun tausaya da kyau irin wannan ainihin matsatsi da aka shiga, wanda yake mutum ka je banki ma baka samu kuɗi ba, ka je POS ma baka samu kuɗi ba. To abun akwai tausayi. To saboda haka yanzu ne ya rage gare mu, ko ba haka ba? Kuma gare mu ɗin kiran da muke yi, ya kamata al'umma gaba ɗaya su taso su zo mu goyi bayan wannan bawan Allah Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa don ya zo ya jagoranci ƙasar nan a samu hanyar da za a yi a warware wannan matsala. Domin mutum ne wanda na sani jajirtacce kuma zai iya.
Ok, ya kake ganin karɓuwar shi wannan ɗan takara naku musamman a wannan yanki da kake a zaune?
Ai a wannan yankin in na baka ma wani bayani, wani taro da muka yi a nan Mako, ai wancan fitina da kake cewa tamu ta cikin gida, ai akwai gwamnan da ya tashi ya fara magana wanda yake yana cewa shine shugaban ƙungiyar mutum biyar. Ai yana ji yana kallo fili gari ya ruɗe da Atiku. Magana ma ya kasa yi.
Saboda maganar da zai yi dama shi ba Atiku yake yi ba, to jama'a suna mai cewa su Atiku suke.
Wato kana nufin jama'ar al'ummar jihar Oyo Atiku suke?
Gaba ɗaya. Haka jiha dukkanin Southwest, Ondo da Ekiti ne da Osun da Lagos ne da Ogun, duk Atiku Abubakar ya karɓa wannan wuri.
Na'am, ba a ganin akwai ƙalubale irin banda ma ƙalubalen cikin gida, irin ƙalubalen su Kwankwaso, su Peter Obi, ba a ganin waɗannan ma za su kawo rauni a wannan tafiya?
Eh to, dama ai jama'iyyun guda biyu ne a Najeriya wanda muke gani su ne jam'iyya ma a wannan zaɓe.
A'a.
Ai daga PDP sai APC. To yanzu ita APC su da kansu sun karya kansu.
A'a.
Su ma sun san ba su da nasara. Sun san ba su da nasara wannan zaɓen. Ita ko NNPP ta Kwankwaso ai ba a maganarta. Ita ba jam'iyya ba ce, wani ɓangare ne na association wanda yake ɓangare a Kano, wanda ko Jigawa ma ba a san wannan ƙungiyar tashi ba.
Kana ganin ko a nan Sabo ma ba su ƙaraso ba, na kana tsayar da su a can Kano kawai?
Eh to, a nan Sabon ma suna nan, ba su ma ba ma jin ɗuriyar su a nan Sabon Ibadan. Ba ma jin ɗuriyar su, su NNPP, su mutanen Kwankwaso ba ɗuriyar su. To ballantana wancan shi kuma ɗan rigima ne. Wai wani wane ne, Labour Party ne ko me? Ni ban ma taɓa jin sunan jam'iyyar ba ma.
Eh.
Ballantana ma mu ce mun gasganta ta mun san ta.
So kana ganin waɗannan ba su da wani tagomashi, ba wani tasiri da za su yi kenan?
Babu wannan maganar wani waɗancan jam'iyyu guda biyu, ba ma mu ba ma ta su muke ba. Dama jam'iyyun kenan guda biyu da suka rage a Najeriya. To kuma da izinin Allah ita APC ta kada kanta da kanta.
To akwai wani shiri ne na musamman don na ga shi mai girma Atiku Abubakar ya ɗan yi rangadi a wannan yankin.
Na.
Musamman ma ko al'ummar Arewa mazauna wannan yankin. Akwai wani shiri ne na musamman ko wani tagomashi da kuke ganin za ku samu idan Allah ya ba shi wannan nasara?
Akwai insha Allahu Rabbi, wanda yake in Allah ya so yarda, in Allah ya kafa gwamnatin nan, Allah ya zaɓa mana shi muka zaɓe shi, to insha Allahu Rabbi ba zai kau da ido a kanmu ba mu da muke nan mazauna nan.
Ya san da ku kenan ta kenan.
Ya san da mu sha Allahu, wannan ya san da mu. Ba wai muna wannan bi ba ne bai san da mu, ya san mu, da izininsa muke yi.
Okay.
Eh, da izininsa muke tafiye da wannan al'amari duka. Kuma muna nan a kai.
Kuma akwai tagomashi. Kuma akwai tagomashi in aka yi nasara.
Akwai sha Allahu Rabbi, akwai taimako da za a yi wa mutanen ƙasar nan, duk wani ɗan arewa da yake ƙasar nan, sannan kuma dukkan wani al'umma da yake wannan jihohin gaba ɗaya na Yarbawa. Domin Yarbawa na yin Atiku.
Na'am.
Wannan tabbas sai ka shiga cikin garin Yarbawa za ka ji gani ma idonka.
Wani zai mamaki ka ce Yarbawa na yin Atiku. Za su iya ajiye nasu ne wanda yake cewa yanzu ne nasu ya rage, yana cewa Emilokan, to kuma su ajiye shi su je su ɗauka wanda suke ganin ɗan Arewa ya gama mulki kuma wani ɗan Arewa kuma ya.
Ai hali ya yi ma a ajiye shin.
Mm.
Ai su ma sun san the difference, in ji Bature ya ce is clear.
Mm.
Su ma sun ga bambancin, sun ga kuma cancanta.
Mm.
Ai ko a tsaye yanzu misali a ajiye Tinubu a ajiye Atiku, ka kalle su ma a tsaye kai ka san akwai bambanci. Akwai ma bambanci sosai. Ba ma sai an gaya mutum ba. Kai an ce je kai zaɓi mu cikin mutum biyu, wa za ka zaɓa? Kai da kake ɗan jarida.
A'a, ba ma zaɓe ai.
Eh, aka misali ne, amma kai ma ka san abin da za ka zaɓo. Ai in aka ce cancanta, eh to ai ka san kowa ko makaho ne ya zo ya shafa, ya ji rigunan jikinsu ko gangan jikinsu ya san Atiku shi zai zaɓa.
So me za ka ce game da masu sukar shi Alhaji Atiku Abubakar, suna nuna cewa bai yi komai ba, ya kai ga matsayi, ya taka matsayi da dama, babban ma'aikaci, mutum mai kuɗi a hannunsa, ya kai kuma har matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Amma mutane suna cewa ai ba ma abin da ya ma Arewa. Wasu ma suna faɗa har garinsu ma ba a cin amfaninsa, ba a cin gajiyarsa. Wasu suna mai kallon ma ai ɗan jari hujja ne kawai. In ya zo ma kawai zai sayar da kayayyaki ne ma a yi sharholiya kawai. Me za ka ce kasancewa kai ka fito daga can yankin?
Masu faɗin cewa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa bai komai ba a Adamawa, wannan to ina ganin ba ɗan Adamawa ba ne. Dan lokacin da yake vice president ya yi goma ta arziki. Domin mu fara daga kan airport ɗinmu ma da ya zama international airport shine sanadiyya.
Wato shi Atiku Abubakar lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa kenan.
Atiku Abubakar shine sanadiyya. Yana mataimakin shugaban ƙasa, shine wanda ya kawo mana wannan airport wanda yau gashi ana tashi har zuwa aikin hajji.
Airport. Ah.
Alhaji Atiku Abubakar, ba zan manta ba, ya kawo mana kamfani na gyaran handset wanda yake headquarter shi a Adamawa aka kai ta.
Na'am.
Ko daga Yola zuwa Jada, Alhaji Atiku Abubakar yana vice president shi ya shimfiɗa mana wannan kwalta. In ka tafi garin Jada, akwai makarantu da ya gina da kuɗinsa na aljihunsa, wanda kuma yau gwamnatin kyauta da ita don a ilmantar da yara su samu ilimi nagartacce.
Na aljihunsa. Na'am.
To duk da akwai gadoji da duk yayi abubuwa wanda yake na arziki da yawan mutanen Adamawa. To amma mun yarda da cewa mutum tara ne bai cika goma ba.
Haka.
Dan da yawa yawancin mutane an musu alheri sai su manta sai ba a yi ba. To mu mun san yayin. Kuma in mutane suna son muna musu zo mu je mu kai su inda aka yi.
Na'am.
Jajirtacce ne.
Na'am.
Kuma wallahi muna kiran mutane al'umma ƙasar nan da su guji waɗannan gurɓatattun mutane don kar su kai su su baro. Shi Tinubu da ake ta kiran Lagos, Lagos, mun ji ya gyara a Lagos. Shi ya gadojin Lagos ne? Ai lokacin da aka yi gadojin Lagos Tinubu na nan.
Wato kana nufin gari ne da an riga an gina shi.
An riga ya zo ya samu Lagos a gyare. Ai kuɗin auduga ne da koko da gyaɗa.
Mm.
Kuɗin ba namu ba ne na arewan ba.
Wato da su aka gina Lagos ɗin.
Da su aka gina Lagos ai. Ai duk wanda ya mulkin Lagos ai ba zai zo ya dinga wani fariya ya ce a wai shi ya gina Lagos ba. Yaushe? Kana ina? Kuma mulkin farar hula ne ya gina, ba mulkin soja ba ne ya gina wannan? Ka cire Lagos headquarter ce.
Mm.
Su zo mu gaya musu lokacin da aka fara gina Lagos, wanda aka fara rurrushe gidajen mutane don wannan gini. Wanda mu daga nan ma Ibadan in mun tashi zuwa Lagos tun abin safe ba za mu shiga Lagos ba sai magariba.
Saboda da cunkoso.
Saboda go-slow. Tun daga cikin da cunkoso, saboda tun daga cikin Lagos ta Shagamu muke bi lokacin ana bin Shagamu. Wannan express da aka yi ko daga Ibadan zuwa Lagos, ai Janar Yar'adua ne ya zo ya yi commission ɗinta ko? Ai a zamanin Obasanjo ne aka yi. To ina Tinubu yake a lokacin? Ana ma jin labarinsa ne? Amma ina mamakin mutane wanda suke fitowa daga arewa ya gyara Lagos, to zai zo ya gyara arewa kenan? Ko sun manta da wannan Naja'atu da take cewa ta yi je har London wurinsa ta yi interview ɗinsa akan meye program nashi akan zai wa ɗan arewa, shi bai da abin da zai yi.
Mm.
Eh? Eh? To saboda hakan nan ma ina kira ga al'umma ƙasa gaba ɗaya su guji waɗannan gurɓatattun mutane. Yanzu kamar wani yaro ne da yake cewa yi Alhaji Atiku Abubakar bai komai ba a Adamawa. To ya zo ma duniya lokacin? Ana kiran shi wai shi sakataren jam'iyyar APC ne ko mene ne? Dan na gan shi ɗazu ma yana magana a Liberty. To lokacin shi ya san ma me yake ma, ya san ma me ake a duniya. Ai lokacin da Atiku ya zama vice president ba na jin yana raye. In ma yana raye to bai da wayo. Domin kana wata siyasa daban, kar ka kushe mutum akan aikin alheri da ya koyaya. Ya kamata ka ce wane ya yi aikin alheri, to kai bai gamsar da kai ba. To amma mu da aka yi ya gamsar da mu.
Kuma kun gani kun shaida.
Kuma mun gani mun shaida, kuma muna masa fatan alheri da fatan nasara yadda muka tasan nan lafiya. Allah ya sa mu raka shi cikin Aso Rock Villa lafiya, mu ga rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya in Allah ya so ya yarda.
Na'am, to a ƙarshe menene saƙonka musamman ga 'yan arewa mazauna wannan yanki na kudanci da ma Najeriya baki ɗaya?
Yanzu ni saƙo na gare su, godiya nake ga su tunda muka fara wannan tafiya al'amari ake ba da goyon baya da gudunmawa gaba ɗaya. Kuma ina daɗa kira ga al'ummar ƙasar nan a cikula nan South West da kuma Najeriya baki ɗaya cewar kar mu yarda mu je mu jefa ƙuri'a inda ba za ta yi mana amfani ba. Mu zo mu jefa ƙuri'ar mu a wajen Wazirin Adamawa don a nan ne za ta yi mana amfani. Da dukkan irin waɗannan abubuwan da aka shiga na Najeriya nan, muna gaya wa jama'a cewa da izinin Allah, Allah zai warware mana al'amarin ya zama daidai a gwamnatin Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa.